To, saƙona zuwa ga al'umma shine cewa duk abin da muka yi mu zama masu gaskiya da amana, domin shine abin da yanzu ya ƙaranci gare mu, ga dukkanin wanda ka hulɗa ta kasuwanci ko in ce hulɗa na kuɗi, ya shaidi haka ga abokan hulɗa na cewa yanzu gaskiya da amana sun yi ƙaranci. Kana ji kana gani akwai wuraren da kana son ka kai kayanka amma ba su kai zuwa saboda rashin gaskiya ga customers. Saboda ita harka ta kasuwa wani bi dole sai an haɗa da bashi da menene da sauransu. Za ka cimma yanzu al'ada ta mutane gwargwado kana hulɗa da su ta ganin cewa ka taimaki mutum, duk wanda ka ba kayan ka bashi ka taimaka mashi. Assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Sani.
Abdulaziz, Shin wani irin ƙarin bayani za ka yi musamman irin wanga lokaci da ake na damina, ganin cewa kamar lokaci ne wanda yanzu kamar gyaɗa ta ɗan fara shigowa irin?
Na'am. To, alhamdulillah, kamar bayan da zan yi game da sana'ar mu na wanga lokaci na damina. Dama da an ka zo irin yanzu za ka cimma kaya sun ɗan yi ƙaranci. Saboda harkar bazara za ka cimma gyaɗar ta yi nisa. Ko da ana samo ta yanzu za ka ga ƙarhe-ƙarhe ne. Bata buɗe ba irin haka na yadda za a ce ka cin mata da yawa. Saboda sha'anin bazara da kuma yanayin hanyoyi na ga damina da sauransu. Ba ko ina aka iya shiga ba.
Yanzu wannan gyaɗar da ake kawowa, duk da yake ƙarancin da ta yi, shin tamu ce ta nan wadda ake noma nan yankin su jihohi ake shigo?
Na'am. Akwai tamu nan amma ba ta da yawa. Don kaso 100 na gyaɗar da muka kawo nan kashi 80 ba ta nan ba ce.
Waƴanne garuruwa?
Daga Tsamiya Kebbi. Ana kawo ta daga Tsamiya, daga can Kebbi, cikin jihar Kebbi. Lallai insha Allah da duk yawanci gyaɗar da muka kawo nan ita ce. Ta Zamfara ƙwarori ce.
A matsayinka na sakataren wannan, shin wani ƙalubale ne kuke fuskanta wannan kasuwanci?
Na'am. Wannan kasuwanci namu. To, ƙalubale, ka san ita duk hulɗa ta rayuwa ba a rasa. Akwai nasarori gare ta, akwai akasi, akwai ƙalubale. Babban dai ƙalubalen da muka fuskanta na lokacin da muke ciki a jihar Zamfara na matsalolin tsaro. Na cewa akwai wurare da dama inda mutum yana son ya je a ce ya ciyo kasuwa, saboda matsala ta tsaro wuraren nan ba su shigowa.
Kamar waɗanne wurare?
To, ga su nan yanzu da dama wuraren su Ɗan Sadau, Dogon Kaɗe da sauransu. Duk da ƙaura nan da muka zuwa akwai lokutan da abun ka zama sai dai addu'a, hanyar ba ta biyuwa.
To, ga shi kamar ta ɗan yi ƙaranci kamar yanzu, kuma yanzu ta fara shigowa. Shin wane lokaci ne lokacin da kuke ganin cewa wannan kasuwanci naku yake haɓaka?
To, ka san shi haɓaka kasuwa daga kasuwa ne, yanayin ciniki. Kowane lokaci kana ganin Allah kawo cinikin nan ya buɗe lahiya lau. Kuma kowane lokaci kana ganin ciniki ya yi tsaye. Amma dai lokacin da aka hada-hadarta sosai ga kaka in ɗanya ta kai, wadda aka ɗauko daga Neja, daga Taraba da sauransu.
To, kamin wannan lokacin wani albishir ne za ka wa ainihin customers na cewa bana kun yi tanadin kawo musu gyaɗa mai inganci kuma cikin rahusa mai sauƙi?
Eh, to wannan dama duk an ka cimma irin wannan lokaci, ai duk wanda yake sana'a ta ne zai tsayo akan cewa ya biɗo abu na ƙwarai. Dole muddin kana biɗo abu na ƙwarai, to za ka yi retaining, za ka riƙe kwastoman ka, domin ya san kana kawo abu na ƙwarai. Kuma ta ɓangaren farashi dama duk an ka zo sabon abu ya hito dole ne sai an samu sassauci na farashi. Saboda haka albishir ɗina na cewa in Allah ya yarda in dai muna da rayuwa nan gaba kaɗan za a samu kayan nan masu inganci, saboda lokacin sun kai sabbi ne, sai dai in mutum bai iya zuwa biɗo. Insha Allah za a same su kuma za a samu sassauci. Muna fata hakan. In Allah ya yarda.
Sai ta ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Ko akwai wani alfarma da kuke nema zuwa gwamnati, ganin cewa ita wannan gwamnati ta zo kusan shekara ɗaya da tana saman mulki? Shin me kuke buƙata ta ɓangaren gwamnati wanda ya zama muku zai yi amfani?
To ka san duk wani wanda a cikin ƙasa ko cikin jiha, ita gwamnati uwa ce ta kowa, kowa ƙarƙashin ta yake. Kuma babu wanda bai da wani abu wanda zai in son samu ne a ce gwamnati ya sa. Na farko dai babban abun da muke buƙata kuma muna matsawa da addu'a shine tsaro. Mun san gwamnati tana iya kayyanta, musamman mai girma gwamnati tun da Allah ya sa ya hau, muna jin maganganun da yake da kuma yadda yake roƙo ga mutane akan a tashi tsaye da addu'a, kuma muna nan muna yi. Abu na farko kenan. Na biyu, matsayin muna sana'a ta gyaɗa, komi yana da ci gaba. Akwai hulɗoɗi na zamani waɗanda ka shigowa, waɗanda sun ka shahi kamar harkar injinuna, ko kuwa ana hulɗa ai exporting na abu, ko kuma ta wani ruwa da mu bamu da hanyar shigo da ta yi importing ɗinta. Duka wannan idan Allah ya sa gwamnati ta kai ga wannan abun gan, muna roƙo da fata na cewa to mu ma a sa da ɓangaren mu da sauransu. Duka dai akwai su abubuwa da dama, kamar nan wurin namu in ka diba ba gewaye yake ba. Muna buƙatar kamar waya mai ƙwari irin wannan da aka abun ga, wadda za mu gewaye wurin saboda samun tsaro. In ka ga wurin za ka ga yanzu buɗe yake, kowa na iya biyowa. To kaga duk inda aka hulɗa ta hada-hada ya kamata a ce wurin akwai sirri wanda an keɓance, duk wanda zai shigo an san wane ne zai shigo ga wurin nan ne, ba a ce wuri kara zube. To lallai muna wannan roƙo ga gwamnati da a taimaka mana.
Ta ɓangaren kasuwa, ta ɓangaren shugabancin, ko akwai wani hoɓɓasa da kuke ganin kuka cewa kun kawo ci gaba ga wannan?
Eh, ƙwarai da gaske akwai su da dama. Kamar ta ɓangaren shugabanci, ko in baka misalin dokoki, akwai abubuwa da muka yi waɗanda aka ba matasa ƙwarin gwiwa na wurin ganin cewa sun matsa wurin shiga kasuwa, duk inda aka shiga a shiga tare da suwa, ta ɓangaren ba su shawarwari da ko ɓangaren lebarori haka waɗanda ka yi, duka muna wannan ne na ganin cewa an yi encouraging nasu akan shiga. Da kuma ɓangaren dokoki, muna dokoki barkatai, misali ta ɓangaren taɓa kayan wani, muna doka na cewa duk wanda an ka samu ya taɓa wani abu wanda ba nashi ba, to dokanmu daga nan da an kama to an ka tabbatar shi ne, to an kore shi daga wannan wuri daga lokacin ya abun ga. Sai sauran dokoki wanda sun ka shahi cin mutuncin jama'a ko wani shugaba ko wani abu, duka muna da shi lallai.
To da ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga al'umma? Wanda ni ban tambaye ka ba, kai kuma kana so.
To, saƙona zuwa ga al'umma shine cewa duk abin da muka yi mu zama masu gaskiya da amana, domin shine abin da yanzu ya ƙaranci gare mu, ga dukkanin wanda ka hulɗa ta kasuwanci ko in ce hulɗa na kuɗi, ya shaidi haka ga abokan hulɗa na cewa yanzu gaskiya da amana sun yi ƙaranci. Kana ji kana gani akwai wuraren da kana son ka kai kayanka amma ba su kai zuwa saboda rashin gaskiya ga customers. Saboda ita harka ta kasuwa wani bi dole sai an haɗa da bashi da menene da sauransu. Za ka cimma yanzu al'ada ta mutane gwargwado kana hulɗa da su ta ganin cewa ka taimaki mutum, duk wanda ka ba kayan ka bashi ka taimaka mashi, sai ka ga wanda daga inda ya ɗauka ya tafi ta shi kenan baka sake ganin shi. To idan har ina da wata muhimmiyar shawara, wanga abun ne na cewa to mu tsayu akan kamantawa da yi ma junanmu adalci. Ni ga ta fahimta ko musibin da muke ciki yana da nasaba da irin ɗabi'unmu da halayenmu. Ba zai yiwu a ce ni yanzu baka da gaskiya, baka da alƙawari, baka da amana, babu wani abu kuma ka ce zaka ga yanda kake so. Dama Allah subhanahu wataala ya faɗi duk abin da muka gani daga gare mu ne. To ni babban kira na ga mutane na cewa duk abin da za mu yi mu tsaya ga tsari wanda Ubangiji ya sharɗanta mana, wanda akwai shi a Ƙur'ani da komi. To ni wannan shine babban kira na, wanda duk inda na shiga aka tambaye ni, ko gaban gwamna nake ko shugaban ƙasa, wannan shine abin da zan faɗi. Wannan shine abin gana ga mutane.
To muna godiya, hira kenan ta musamman da.